Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanku da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. Darasin mu ne yau zan nuna muku yadda zaka ƙara wa wayarka sauri wajen mu'amala da ita. So da dama mutane wayoyinsu zaka ga yau kana amfani da waya, gobe sai kaga ta dawo tana maka slow, ba ta yi maka sauri. To amma me, yau a bidiyon nan zan nuna muku, ko da a ce wayarka ta koma tana yi maka slow, zan nuna maka ya zaka ƙara mata sauri a cikin ƙanƙanin lokaci. To amma kafin na nuna muku wannan abun, tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyo ita ce Game Trick Channel kamar yadda kuke gani. Tasha ce da take koyar da abubuwa da suka danganci game-gamai na waya. Tana koyar da ku hanyoyi da za ku yi wa'annan game din na cikin wayoyinku ta cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Wanda muna sa rai nan gaba ma tashar za ta fara koyar da tricks, ma'ana hanyoyin buga game-gamai na kwamfuta da kuma manya-manyan game-gamai. To da Allah duk wanda ya shiga cikin wannan tasha kamar yadda kuke gani, Game Trick Channel, ya danna masu subscribe kamar yadda kuke gani a haka, sannan ya danna masu ƙararrawa yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryen su da zarar sun saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ku ƙara wa wayoyinku sauri na Android da kuke amfani da su. A baya na koyar da hanyoyi da yawa na ƙara wa waya sauri idan ba ta yin gudu wajen mu'amala da ita. To yanzu wannan kuma hanyar da zan nuna muku ba komai bane, muna amfani da wayoyinmu na Android, amma so da dama ba ma yin updating ɗinsu. Rashin updating ɗin firmware na waya Android, ma'ana Android version ɗinta, idan baka updating ɗinsa zai zama na kan cewa wayar ba ta yin sauri. Yanzu bari nuna muku inda zaka shiga kai updating. Idan kai updating, insha Allahu zai zama na kan cewa idan ka dawo kana amfani da wayarka, zai kasance zaka ga tafi sauri fiye da da. To ya zami? Sai mu zo mu danna akan settings ɗin kamar yadda kuke gani. Muna shigo akan settings ɗin kan wayar mu haka, sai mu yiwo ƙasa, ga guri system and updates, sai mu zo sai mu danna akai. Idan kuka kula, tun a nan gurin gashi nan software update ta nuna mana ja, ma'ana wayar mu tana buƙatar update. Wayoyin Android, duk wata wayar Android yawanci so uku take karɓan update, amma mai banda irin wayoyin da kamfanin Google suka yi irin su Pixel, suna karɓan update sama da so uku, amma yawancin wayoyin Android zaka ga mai update ɗinsu so uku ne. Sai ka zo yanzu misali, kun ga software update ɗin sai ya nuna min jan nan, ma'ana yana buƙatar na updating wayata. Sai in danna akan nan gurin. Ina danna akan nan gurin, kun ga yana duba min shin wayata akwai update ko babu update. To idan wayarka babu update, idan wayarka da akwai update, za ta nuna maka kan cewa akwai update. Yanzu kun gani mai current version, ina amfani da version 10.0, amma me suka ce min? Gashi nan 10.0.0.192, kun gani 192, gashi nan 10.0.0.274. Kun ga latest version din, sabon version din. Kun ga ya ce min zan yi updating din wayata, ma'ana ina buƙatar size 3.29 GB. Sai yanzu mai sai in danna akan update. Idan na yi updating din abubuwa na, kun ga me zai zama da kan cewa wayata ta Android za ta zama da tana yi min abubuwa har sauri fiye da da. Yanzu idan kuka duba, aka ce change log, aka ce "This update improve system security with Android security." Ana magana kan cewa wannan abin ya ƙara wa wannan waya ta Android kan cewa improve system security, ma'ana tsaro na wayar Android. To har ma mai system performance zaka gani wannan abin ya ƙaru, wayarka za ta koma tana yin sauri. Saboda mai shi yawancin updating din software version na Android yana kare ka daga malicious program. Ban san ya zan sa malicious daga da kalmar Hausa ba. Duk wani abu dai da zai disrupting operation din Android version din, ma'ana abin da zai sa shi zai kawo masa wani matsala wajen mu'amala, shine amfanin software version din. Idan kai updating, zai zama na kan cewa wayarka za ta yi abubuwa da yawa, har saurin zai karu. Kawai idan kana so, sai ka zo sai ka danna download and install. Wasu wayoyin kuma za ka ga kan cewa baya nuna musu su downloading su installing, sai ce musu version din Android din su is up to date. To idan ka ga wannan, sai kai amfani da tsofaffin hanyoyin da na koyar na ƙara waya sauri. To amma mai wannan ƙara updating din version din Android din shi zai taimaka maka wajen wayarka ta Android ta ƙara sauri. Da mutane da yawa suna amfani da wayoyinsu na Android, su babu ruwansu da su yi updating din wayarsu. To rashin update ɗin nan shi zai sa wayar ka ga tana makalewa, ba ta yi maka sauri, saboda mai version din kanta ya riga ya tsufa. Wasu abubuwan da yawa ma zaka ga ba sa yin amfani, har application wasu idan ka ɗauko zaka ga application din ba zai ba, saboda me? Version din wayar ka na Android tsoho ne.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna mu subscribe, sannan ka danna mu ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.